Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu mai albarka, wato Dandalin Karatu TV. Har ila yau muna cikin karanto muku wannan ƙayataccen littafin mai suna Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanasdiya. Kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kashi na uku. Kada ki sa ni abin da ban yi niyya ba. Tana gama faɗa ta miƙe ta bar falon. Surayya kallon Faruk ta ce, "Yaro, wai da gaske kake? Kin san ba zan yi ƙarya ba. Kaɗan ya hana ni wa Anti Sadu kuka. Nawa ne zai isa a yi aikin gaba ɗaya? Zai ci kuɗi da yawa, kin san rufi yana da tsada. Ban ɗakin da ya rufta shi ma zai ci kuɗi. Wallahi kuwa zan bayar da 20,000 sai a yi wa Anti Saddiƙa magana ma. Amma ina kika samu? Ka san Mami tana bani 10K duk ƙarshen month na transport da abinci. So dama ina da 15K a ajiye. Idan ta bani na this month, gobe zuwa jibi sai na haɗa na bayar. Amma kina ganin ke ba za ki takura ba? Yaro, muddin muka bar Anti Sadi a haka, mu za a zaga. Muna gari ɗaya amma tana fama da rayuwa. Ni da za a bani gado na, da zan raba shi biyu na bata rabi." Murmushi yayi tare da faɗin, "Lallai auta kin fara hankali." Harara ta watsa masa tare da faɗin, "Kai ma ka yi hankali bare ni?" Murmushi yayi dan baya da energy yin faɗa a wannan lokacin. Kyakkyawar mace, doguwa, fara sal, ta fito daga toilet. Dogayen hannayenta suna kan doguwar fuskarta tana goge ruwan da ke kan girarta. Ta ƙarasa jikin drawer ta buɗe tare da ɗauko hijab. Tana ƙoƙarin zurawa ta ji an yi knocking ƙofar. Da sauri ta kai dubanta ga ƙofar, sannan ta saka hannu a hankali tana laluben glass ɗinta. Tana ɗauka ta saka, sannan ta ƙarasa jikin ƙofar ta buɗe. "Ya dai?" "Mommy ta ce na sanar miki Yaya Affan ya farka." "What?" "Ehem, ya farka kuma sunanki ya fara kira." "Mu je na gan shi," ta faɗa tana yin gaba har ma ta wuce Lawisa. A falo suka ci karo da Mommy. "Badriya, daman idonki biyu, amma kika zauna a ɗaki bayan kin san dakta ya ce ki daina zama ke kaɗai. An ce min Affan ya farka." "Eh, amma ba za ki samu ganin shi a yanzu ba. Amma ki bi umarnina kawai, Badriya." Ɗan lumshe idanu ta yi, sannan ta buɗe ta dire su akan Mommy wadda ga ɓacin rai kwance saman fuskarta. Har yanzu Affan bai dawo daidai ba. Kuma da ya farka sunan Nashwa ya kira. Kuma ya buƙaci ya ganta, don haka kafin ki ga Affan da buƙatar dakta ya fara ganinsa. "Nashwa," Badriya ta maimaita, sannan ta samu kujera a daddafe ta zauna, jin kanta yana sara mata, sai kuma ta yi zumbur ta miƙe tsaye tare da nufar gaban ƙatuwar plasma da ke ajiye kan TV stand ta rage volume, sannan ta tayar da sallah. Tana idarwa ta ɗaga hannayenta, hawaye masu zafi suka kwanta saman fuskarta, ta fara addu'o'in neman mafita a rayuwarta, sannan ta shafa ta lalubi glass ɗinta ta mayar da shi fuska, sannan ta miƙe tsaye. Bata ga Mommy a falo ba, sai Lawisa da ta zabga uban tagumi a bisa rug da ke shimfiɗe tsakiyar falon. "Anti Badriya," Lawisa ta furta tana kallon ta. Ita kuma bata ce komai ba sai ido da ta bi Lawisa da shi. "Tabbas ya farka, kuma da kunnena na ji ya ambaci sunanki ba Nashwa ba. Lawisa, baki ji daidai ba, amma ni na san idan sunana Affan ya kira, babu abin da zai hana Mommy ƙin bari na gansa. To ko dai kunne na bai faɗa min daidai ba?" Murmushin yaƙe ta yi, lokacin kuma ta ji wasu siraran hawaye sun ƙara zubo mata. Zama ta ɗaya daga cikin kujerun, sannan ta ce, "Tsayin watanni 6 kenan ban fita ko ina ba. Sannan ina gida ɗaya da Affan amma an hana ni ganinsa. Lawisa, Affan ya ya koma?" "Anti Badriya, Affan ya rame sosai, ya yi duhu, sannan kuma ya tara suma da yawa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badriya ta furta tare da dafe fuska da hannu. "Yanzu duk gayu irin na Affan haka ya koma?" "Ƙwarai anti, sai dai kuma." Shigowar Mommy ne ya saka Lawisa ƙin ƙarasa maganar da take ƙoƙarin yi. "Badriya." "Na'am Mommy," ta furta tana tasowa. "Zauna ma, ba sai kin tashi ba," Mommy ta furta daga inda take tsaye kafin ta ƙaraso ta zauna kan kujera. "Tsawon watanni 6 kenan, sai yau Allah ya tashi Affan. Kuma Nashwa ce ya ce yana son gani ba ke ba. Duk da ke ce a tare da shi a lokacin da wannan iftila'in ya same ku. Amma me yasa ya nemi Nashwa?" Kallonta Badriya ke yi, sai dai ta rasa amsar da za ta bata. "Badriya, anya babu haɗin bakinki wurin kai Affan ƙasa?" Da sauri ta ɗago, ta kalli Mommy, hawaye tuni sun wanke mata fuska. "Mommy, ko da zan kai kowa ƙasa banda Affan.
Ta ya zan gaskata hakan? Me yasa ya ambaci Nashwa ba ke ba? Ban sani ba, ta furta tana sakin kukanta a fili. Sai lokacin Lawisa ta ce, amma Mommy, da baki na ji ya ambaci sunan Anti Dilla, rufa min baki. Ki bi ni a hankali Lawisa. Kin ci sa'a sosai da na bar ki ke ganin Affan. Tana gama faɗa ta tashi ta wuce ta bar su nan falon. Sai yaushe zan bar gidan nan? Sai yaushe zan ga ko da hasken rana ne Lawisa? Me yasa ba a kashe ni ba? Gaba ɗaya an garƙame rayuwata a wannan sashi. An kuma rufe ko'ina, ko haske bana gani sai na lantarki. Dafe goshi ta yi tana sakin wani sabon kuka. Lawisa da sauri ta taso ta ƙaraso gabanta ta ce, Anti, ki yi haƙuri. Insha Allah komai ya zo ƙarshe tunda Affan ya tashi. Riƙo ta Badriya ta yi tare da faɗin, Lawisa, kin tabbatar Affan ne ba a musanya shi ba? Anti, babu wanda ya musanya shi. Kin san Affan tun fil azal ɗan lelen Mommy ne, kuma ko bayan rasuwar Daddy, Mommy ta fi tausayawa Affan. Anti, na san Mommy ba za ta taɓa cutar da Affan ba, sai dai. Sai dai me? Babu komai. Ki faɗa min gaskiya Lawisa. Na san in har Affan ya rasu to tabbas ba za a bar ni a raye ba. Rayuwarki ba a hannun kowa take ba. Idan har haka ne, a bar ni na je ga iyayena da kuma dangina, me yasa aka ajiye ni a nan? Ajiyar zuciya Lawisa ta sauke sannan ta ce, maganar gaskiya fitarki abu ne da zai matuƙar wahala muddin ba Affan ba ne ya tashi. Me yasa? Saboda daga ke har Affan a idon duniya matattu ne tun ranar da kuka samu haɗari. Ko maganan bata ƙarasa ba, Badariya ta sume a gurin. Kallon shi take tun da ya fara shan ruwa bai ajiye ba sai da ya shanye tas. Ta kalli kofin sannan ta ce, gaskiya ka sha rana Abban Najwa. Abban Najma. Sosai ma. Kin ga dai jiya an kwana ana ruwa amma kin ga yadda rana ta ƙwalla har zuwa yanzu da yamma ta yi. Bara na kawo abinci, idan ka ci sai ka huta, sannan mu mayar da kayan ɗaki. Bata jira me zai faɗa ba, kawai ta miƙe ta ɗauko masa abincin ta dire masa a gabansa. Yau dai Saddiƙa ta aiko mana da awara mai yawa. Yanzu nake shirin cewa ina kika samo awara? Ita ta aiko Faruk ya kawo mini. Yauwa Sadiya, kin ga dai bana nan kika fita da kayan nan kika yi aiki. Don haka yanzu haƙuri zaki ni na mayar ba tare da kin yi aiki ba. Ki daina don Allah, kin ji? Yazid, abu ne da ya zama dole sai an yi. To kin yi naki, yanzu ki bari na yi nawa. Wani aikin ka yi fa, kuma na bari ka sake yin wani? Ni ne na ce zan iya ai. Murmushi ta yi sannan ta ce, yanzu ya ake ciki game da gyaran banɗaki? Shiru ya kafin ya ce, Sadiya, ni kaina abin ne yake damuna. Gaskiya sana'ar buga-buga ba ta mai iyali ba ce. Kin ga dai yadda rayuwa ta zama a yanzu. Sai mu yi dakon ma ko mu sauke kayan, amma sai a ba mu 2,000 3,000. To ko dai a faɗa wa mai gidan. Sai nake ganin ai shi ne da alhakin gyarawa ba kai ba. Wallahi ba zai yi ba, baki san zaluncin su ba. Akan gyaran nan zai iya cewa mu bar masa gida, kuma in muka bari gyarawa zai ya saka wasu. Miƙewa ta yi, ya yi tunanin ko ranta ne ya ɓaci, sai ya ga ta ɗauko wata leda ta dawo ta zauna. Saddiƙa ce ta aiko min da kaya, wai na fitar suna. To ni ina na ga ma kuɗin da zan yi ɗinkin kayan ma. Shi ne na ce bari na kawo maka kawai a sayar a saka rufi ko a ɗaki ɗaya ne, sai kuma a gyara banɗaki in za su isa. Dan kayan gaskiya masu tsada ne sosai. Sadiya, ba zai yiwu ba, ki ɗinka kayanki da gani ta ji daɗi. Gaskiya ni na fi buƙatar gyaran nan fiye da ɗinka wannan kayan. Duk da haka ki bari a samu wata mafita dai. Yanzu dai za a shigo a kwashe ƙasar kafin mu ga abin da Allah zai yi. Ba da ranta ya so ba haka ta haƙura ta riƙe kayan. Washegari tana cikin shirya Najma ya fito, suka sakar wa juna murmushi. Daɗin Najma, ina kwana? Lafiya lau momin Najma. Ta karya? Eh, da yake akwai sauran bread sai na ɗumama awara na haɗa mata ruwan Lipton ta sha. Shuga ina kika samu? Na bayar ta siyo ne. Ai ka san jiya Faruk ya ba su kuɗi, so da su na yi amfani. To bari na zo na kai ta ko? To, ta faɗa tana goya mata school bag. Sannan ta ce, Najma, ban da wasa. Ta miƙa mata lunch box ɗinta. Yana ƙoƙarin fita, Umma ta doka sallama. Abin da ya ba su mamaki sosai ganinta da sassafe ko ƙarfe 8 ba ta yi ba. Umma, lafiya kuwa? Yazid ya tambaya yana kallonta da mamaki. Oh, sai babu lafiya za ka ganni a gidanka? Murmushi ya kafin ya sake magana, Sadiya ta duka har ƙasa ta gaishe ta. Sai dai bata ko kalle ta ba bare ta amsa gaisuwarta. Sai ma cewa Yazid tai, ga kuɗi a samu a gyara banɗaki a yau, domin shi ba kamar ɗaki ba ne da za ku iya faman raɓe-raɓe in ana ruwan sama. Kuɗin yake kafin ya ce, Umma, a ina kika samu kuɗi masu yawa haka? Kai dai ka riƙe sai na yi maka bayani. Karɓar kuɗin yayi yana kuma kallo har a lokacin.
Tunkiyarka da ke ƙauye ita na je na sayar don a samu a gyara inda ya ɓaci. Zaro idanu ya kalle ta, sannan ya kalli Sadiya da har lokacin tana nan ƙasa. Dan Allah idan ma wasa kike yi ki daina, wallahi zuciyata bugawa take. Ni sa'ar wasan ka ce da zan maka wasa? Ai ko tsokana, tun ranar da na baka umarni ka rabu da wannan annobar mai farar ƙafa, ka kafe ka ƙeƙashe ka ce ka ji ka gani, na fita sabgarka. Yanzu ma dan ka kawo min kukanka shi yasa na ga ya dace na yi abin da zan iya. Umma, sai kuma ya dafe kai sannan ya sake juya kuɗin. Umma, wannan tinkiyar fa na ajiye ne saboda haihuwa idan Sadiya ta yi. In musaya da rago a yanka. Amma dalla dakata Yazid, ta katse shi cikin ɓacin rai. Haihuwar da ba a san ranar ta ba shine za ka kasa gyara banɗaki? Idan ta haihu yanzu a nan tsakar gida za ta riƙa wankan jego? To ga su nan dai na fita haƙƙinka. In ka ga dama ka gyara banɗaki, ruwanka ne wannan. Tana gama magana ta juya ta fice. Sai lokacin Sadiya ta sauke ajiyar zuciya gami da miƙewa ta shiga ɗaki. Gefen katifa ta zauna, sai kuma ta fashe da kuka marar sauti. Yana shigowa ta fara ƙoƙarin goge hawayen, duk da a lokacin wani bai bar zuba ba. Kusa da ita ya zauna tare da faɗin, don Allah ki yi haƙuri da abin da Umma ta miki. Bata ce komai ba sai ma kanta ta sauke ƙasa. Wannan kuɗin ba za a taɓa ba. Zan je na siyo rago duk ƙanƙantarsa, ko kuma na je ƙauye sai na haɗa yaran da ta haifa a sayar sai a sayi rago. A'a Yazid, Umma ta fi mu gaskiya. Ka yi amfani da kuɗin a gyara bayin da kum. Bata ƙarasa ba ta ji cikinta yana karta mata. Ta ɗan cije leɓe. Ya dai? Ya tambaya yana kallon ta. Cikina, ta furta, sai kuma ta sauka ƙasa lokacin ta ji bayanta ya riƙe. Hannun Yazid ta riƙo ta kalle shi cikin tashin hankali. Cikina da bayana Yazid. Sai kuma ta fashe da kuka. Ganin dai ta ruɗe, ta ce nan ta ce can, ya saka da sauri tashi ya fita neman mota zuwa asibiti. A hankali ta ajiye ledar sannan ta juyo za ta fita ta ji ya kira sunanta. Juyowa ta ta kalle shi sai kuma ta ƙarasa gaban gadon. Daman za a iya haɗa baki da ke a ci amana ta? Kai ta girgiza lokacin da hawaye masu zafi suka fito daga idanuwanta. Ina Nashuwa take? Kallon shi take kafin ta yi magana aka turo ƙofa. Juyawa ta tana kallon Mommy da ta shigo. Lawisa, me kika faɗa masa? Babu komai Mommy. To fita tunda kin ga abin da na saka ki. Mommy, ya furta a sanyaye lokacin kuma Lawisa ta juya za ta fita. Don Allah ki bani dama na yi magana da Badriya. Affan, har yanzu baka da lafiya. Ka bari ka warware sosai sai ka yi magana da duk wanda kake so. Kun hana ni ganin kowa Mommy. Ko dai Nashuwa ta haƙura da ni? Ta tsane ni ba ta son ganina ko? Nashuwa ba za ta taɓa tsanar ka ba. Idan har Nashuwa na ƙaunata, ita ya kamata na fara gani a lokacin da na buɗe idanuwana. Mommy, ki bani damar magana da Badriya please. Badriya ba ta tare da mu. Daga ni sai kai sai Lawisa a gidan nan. Mommy, na san tana gidan nan. Lawisa ta faɗa min, please Mom. Ya furta yana haɗe hannayensa, ita kuma ta dafe goshi. Affan ya tambaye ni? Badriya ta faɗa lokacin tana zura glasses ɗinta bayan ta gama goge hawayen da ya wanke fuskarta. Anty Badriya, ki yi haƙuri, amma har yanzu Nashuwa yake son gani. Duk da na sanar masa muna tare da ke a cikin gidan nan. Riƙo hannun Lawisa ta yi cikin kuka ta ce, me yasa ban mutu ba? Me yasa na rayu? Nashuwa ce ya kamata ta rayu ba ni ba. Saboda Affan bai neme ki ba, shi yasa kike wannan fatan? Anty Badriya, ko da Affan baya son ki, bai kamata ki yi wa kanki fatan mutuwa ba. To me ya rage Lawisa? Ta furta tana miƙewa tsaye. Na rasa komai Lawisa. Rayuwa nake kamar gawa a gidan nan. An hana ni fita, an hana ni waya. Hatta iyayen da suka kawo ni duniya a tunaninsu ina ƙarƙashin ƙasa. Mene ya fi wannan ciwo? Me ake nufi da ni ne? Na san rayuwarki ba za ta taɓa ƙarewa a haka ba. Mommy tana so komai ya lafa sai mu tattara mu bar garin nan. To ni meye nawa a ciki? Me yasa ke aka bari kike fita ki je office, ni kuma aka kulle ni a nan? Karatu da kuma yaro na Lawisa babu su. Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Karatunki yana nan insha Allah. Bambancin kuma ke matar Affan ce, za su iya bibiyar ki. Idan har ba su bibiyi ƙanwar Affan ba, ba za su bibiyi matarsa ba. Anty Badriya, ni ma iya asibiti ne kaɗai nake zuwa. Kuma kullum ba na cire nose mask da glass ɗin idona, daga asibiti sai gida. Amma akwai wani ƙoƙari da zan maki. Wani iri kenan? Zan miki hanyar ganin Affan ba tare da Mommy ta sani ba. Sai dai akwai abu ɗaya da nake so na roƙe ki. Ina jin ki. Kar ki ɗaga hankalinki idan kin ga yadda ya koma. Idan kika ɗaga hankalinki to Mommy za ta iya ganewa. Insha Allah ba zan ɗaga hankalina ba Lawisa.
Amma kina ganin Affan zai so ganina? Eh, me zai hana, ke fa matarsa ce. Hannu ta saka ta goge hawaye sannan ta ce, Allah ya sa ya yi farin ciki da haka. Amin ya Rabbi. Hannu ta saka tana ƙara goge hawayen fuskarta tana murmushi. Yana tsaye a ƙofar labour room shi kaɗai yake ta zagaye. Ya kira wayar Sadiqa ya fi sau a ƙirga amma a kashe. Auta da Mami kuwa gaba ɗaya sun jefa shi a blacklist. Kai ne mijin Sadiya? Jin an yi maganar ya saka shi saurin kallon matar. Ni ne. Ok, ka biyo ni office na maka ƙarin bayani. Tana wucewa ya kalli labour room ɗin sannan ya bi bayanta da sauri. Takarda ta miƙa masa lokacin tana zare glass ɗin fuskarta. Gaskiya dole sai dai a yi mata CS saboda ɗan a gicciye yake. Ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta da jimami sannan ya ce, Allah ya sa ya yi aikin lafiya. Amin. Za ka biya kuɗin aiki 150,000 sai kuma jini da muke buƙata leda 2. Idan ka biya za mu bayar da takarda ka yi signing. Ok, ya faɗa sannan ya miƙe. Maimakon ya fita sai ya fara yin hanyar toilet. Waccan ce ƙofar, ta furta tana kallon sa. Yazid fa ya ruɗe wannan maƙudan kuɗi da aka faɗa mashi na aikin. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta da idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.